Wannan ƙasa tamu Najeriya, ba mu da wata ƙasa sai ita. A ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Wannan dattijo, Sarkin Gobir na Isa, wanda Allah ya ƙari kwanansa sanadiyar waɗannan azzaluman 'yan daji, ɓarayin daji, muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya karɓi shahadarsa. Allah ya sa lahira da ya tafi tafi masa duniya. Allah ka sa inda ya je ya fi masa inda ya bari. Muna roƙon Allah ya karɓi baƙuncinsa. Allah ya gafarta masa. Wannan zalunci da aka yi masa, Allah ya saka masa, ya bi masa haƙƙinsa. Mu ma da aka ɓata mana rai, aka ci mutuncin dattijon mu, shugabanmu, muna roƙon Allah ya bi mana haƙƙin. Waɗannan mutane, kamar yadda Malam ya ce, in suna da rabon shiriya, duk da sun yi nesa da shiriya, amma in suna da rabon shiriya, Allah ka shirye su. Amma lalle waɗannan mutane, babu ko shakka raina ya ɓaci da su. Wato ina mamakin yadda mutum zai ci mutuncin dattijo. Annabi ya ce wa ikrami zi shaibal muslim, duk da su ba san annabi ba, ina jin eh. To Allah ta'ala, in masu shiriwa ne, Allah shirye su. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ka karya su. Allah ka yi mana maganin su. Duk wanda yake da hannu cikin wannan rashin tsaro na arewa, Allah ya wulakanta da shi. Duk wanda yake da hannu a rashin tsaron arewa, Allah ya wulakanta shi. Allah ya kaskanta shi. Allah ta'ala muke roƙo ya dammare shi. Allah ya narke shi. Allah ya yi mana maganinsa. Duk wanda yake da hannu a matsawa bayin Allah da hana su zaman lafiya, Allah kai mana maganinsa. Kowa ya ci gaba da addu'a, a yi ta kunuti. In an sa goshi a ƙasa, kada a ɗaga gaba, a yi ta addu'a. Duk wanda yake zaluntar al'umma ta irin wannan hanya, Allah ka sa cikin zai fashi. Allah ka jarabce shi da jarabawar da ba zai iya fahimtar kansa ba. Allah ka ɗora masa duk wata masifa. Allah ka tsare bayinka daga sharrinsa. Mutane kawai ku hana wasu zaman lafiya saboda son zuciya, saboda son rai, saboda siyasa. Allah ka ba mu mafita. Allah ka ba mu mafita. Wanda ya takura mana, Allah ka takura masa. Wanda ya matsa mana, Allah ka matsa masa. Wanda ya ci mutuncin mu, Allah ka ci mutuncinsa. Wanda ya hana ƙasar nan zaman lafiya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Wanda ya hana Najeriya zaman lafiya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Duk wanda ke da ikon yin wani abu bai yi ba, ya Allah ka karɓe kujerarsa. Allah ka tumbuke shi. Allah ka sako da shi. Allah ka kawo mana masu tausayi, ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.